Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A rage mana kuɗin fetur domin Najeriya nan muna da mutane miliyan 200.
Duk sun riga sun rikice iri-kiri, zaka ji mutum ya yanko magana abin da ba haka yake ba.
To ai maganar dawo dawo, ai mulkin gargajiya yanzu zamu a Kwankwasiya mu.
Sa kai tayi kai tayi ka maimaita, saboda haka babu abin da zamu ce da kai sai godiya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A daidai lokacin da jam'iyyar APC ta bayar da sanarwar cewa Sanata Abubakar Kyari shine sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa, yanzu haka rikice-rikice sun da baibaye jam'iyyar, musamman ma da sanyin safiyar wannan rana shugaban jam'iyyar Sanata Adamu Abdullahi ya fitar da sanarwa cewa ya ajiye shugabancin jam'iyyar sakamakon wasu dalilai waɗanda kuma kamar yadda dokokin jam'iyyar ta yi tanadi, mataimakinsa ne zai maye gurbin shugabancin a lokacin da irin wannan dalili ya taso. Sai dai wasu na ganin wannan na da alaka da ƙoƙarin kakkaɓe ragowar mutanen tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda masu wannan zargi ke alakanta hakan da rashin tsoma baki da shugaba Buhari ke yi akan al'amuran jam'iyyar APC a wancan lokaci. Har ila yau akwai masu alakanta matsin lamba da Adamun ke samu da cewa a lokacin fidda 'yan takara na jam'iyyar APC ya taka muhimmiyar rawa wajen mara baya ga tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan a matsayin wanda zai gaji shugaba Buhari, tare da juya baya ga takarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Har ila yau masu wannan zargi na ƙara kawo hujja da cewa kama dakataccen gwamnan banki Godwin Emefiele da takwaransa shugaban hukumar EFCC shi ma na da alaka da yadda suke da alaka da shugaba Buhari da kuma irin rawar da suka taka a zaɓen 2023, wanda waɗanda ke layin shugaba Tinubu ke ganin sun yaƙe su da dukkanin wata dama da suke da ita a gwamnatance. Tuni dai masu fashin baki suka kalli yadda salon mulkin tsohon shugaban jam'iyyar Adamu Abdullahi ya fuskanci matsaloli na shugabanci da masanan ke dangantawa da raunin shugabanci, musamman ma da ya fuskanci wasu rikice-rikice guda bakwai. Na farko dai, tun a farkon mulkinsa ya fuskanci matsalar rikici tsakaninsa da mataimakinsa na shiya arewa maso yammacin ƙasar nan, wato Salihu Lukman, wanda sai da ta kai su ga gaban alkali. Sai na biyu, ya goyi bayan Sanata Ahmad Lawan, mutumin da Tinubu ya kai tun a zaɓen fidda gwani, wanda tun da wannan lokaci ake zargin an fara samun takun saka tsakanin shugaban jam'iyyar da kuma tsagin Tinubu. Sai kuma rashin taɓuka abin kirki a zaɓen shugaban ƙasa da aka zarge shi yayi, wanda ta kai ga ko mazaɓarsa bai iya kawowa ba, ballantana ƙaramar hukumar sa ko kuma jiharsa ta Nasarawa. Sai kuma matsala ta gaba na rauni da Sanata Adamu Abdullahi ya samu na rashin iya warware matsalolin da suka yi wa jam'iyyar katutu a faɗin ƙasar baki ɗaya. Sai kuma nuna rashin amincewa da sunayen nan na shugabannin majalisar dattawa, waɗanda tun da fari rahotanni suka nuna cewa sai da aka yi zama da shugaban ƙasa Tinubu aka fitar da waɗancan sunaye, amma daga bisani Sanata Adamu Abdullahi ya ce ba su amince da sunayen ba. Sai kuma wani rikici da shi ma ake ganin ya bashi matsala da shugaba Tinubu na kin halartar wani taro na ƙungiyar gwamnonin da suka yi mulki tun daga 1999, waɗanda kuma ciki har da shugaba Tinubu, kuma shi Sanata Adamu Abdullahi ne zai jagoranci wannan taro a matsayinsa na mai karɓar baki. Haka kuma Sanata Adamun ya yi wasu kalamai akan gwamnan jihar Ondo a lokacin taron gwamnonin APC cewa tafiyarsa asibiti ƙasashen ƙetare domin neman lafiya na nuna cewa ba zai iya mulkin jihar ba, wanda kuma bayan fitar kalaman ne kuma gwamnan jihar Akeredolu ya fitar da wata sanarwa cewa shi ya samu sauƙi kuma zai iya mulkin da aka zaɓe shi yayi. A don haka waɗancan kalamai na shugaban jam'iyyarsa na APC ya saba da abin da yake faruwa. Waɗannan batutuwa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, na daga cikin dalilan da suka sa Sanata Adamu Abdullahi fuskantar matsaloli tsakaninsa da shugaban ƙasa da kuma ita kanta uwar jam'iyyar APC, wanda tilas kujerar shugabancin jam'iyyar ya yi masa zafi har ta kai ga ba zai iya ci gaba da shugabantar jam'iyyar ba, ya kuma tattara nasa ya nasa domin sanin inda dare masa. To sai dai wannan rikici na faruwa ne a daidai gabar da rikice-rikice ke ci gaba da bullowa, musamman ma da al'ummar Najeriya ke ci gaba da suka ga irin salon kamun ludayin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda har ta kai ga gashi yanzu wasu daga cikin jagorori sun fara aje mukamansu. To sai dai gabanin ci gaban hakan, daga yankin Santoriya ta Arewa a nan Kano mun jiyo dattijan nan Sani Garka Dan Batta, wanda ya shigo yana kira ga 'yan majalisar ƙasa da su baiwa shugaban ƙasa shawara a rage kuɗin mai, in ba haka ba kuma rayuwa ta ci gaba da tsananta.
Na zo in yi kira na majalisar dattijai, musamman Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya Bajira sai Iba, da mai girma Kawu Sumaila, ‘'yan tagwayen Sanata, da kuma ‘ya'yana da jikokina na majalisar tarayya na Najeriya gaba ɗaya, musamman Hamisu Ibrahim Cidari da Abba Bici da Jobe da Kabiru Alhassan Lurin da Kofa. To gaba ɗayanku na san ku masu adalci ne kuma masu tausayin talakawa ne. Saboda me? Saboda kuna ƙaunar talakawa, kuma su ma talakawa suna ƙaunar ku, don haka suka zaɓe ku kuka zo. To dan Allah dan annabi ku baiwa mai girma Bola Tinubu shawara maganar rage raɗaɗi, dan za a raba 8,000 8,000 wata 6, to sai dai a ƙara mana raɗaɗi. Abin da zai a rage mana raɗaɗi, Abba.
Baba.
To a rage kuɗin mai.
Wai baka gamsu da wala'alla ci gaban da hakan zai haifar ba ga ƙasar ga misali?
Ƙwarai da gaske, a rage mana kuɗin fetur domin, Abba.
Nan baba.
Najeriya nan muna da mutane miliyan 200, sai aka ce za a ɗauki miliyan 12 a ba su 8,000 8,000 wata 6. To ya za ka yi da mutane miliyan 100 da miliyan 80 da miliyan 8, ya za ka yi da su? Amma an ka rage kuɗin fetur, wannan ya shafi kowa da kowa, da ma'aikata da waɗanda ba sa aiki, da 'yan siyasar, da sarakunan gargajiya, da sojoji, da 'yan sanda, da kwastan, ya shafi kowa in an ce an rage kuɗin. Abba.
Nan baba.
Muna sayan fetur ₦210, haka muke saye. To a zo a yi mana wannan ƙari, a ce za a mai da fetur ₦540. Kaga a nan gaskiya ba za mu ji daɗi ba.
Wai kenan baba kuna da na sanin zaɓar jam'iyyar taku kenan?
A da haka dan jam'iyyar mu ce muke ba shawara. Bola Tinubu kai na jama'a ne, jama'a naka ne. To do Allah a rage wannan kuɗin man, maimakon ₦540 ya koma ₦400, an ƙara mana 170, an rage mana 140. ‘Yan majalisa dattijai, ‘yan majalisar wakilai, ku duba wannan kuka na ‘yan Najeriya, ku na ‘yan Najeriya ne, ‘yan Najeriya naku ne.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga yankin Santoriya ta Arewa. To sai dai a gurin 'yan siyasa irin su Rabi Mai Ruwa Lakwaya na jam'iyyar nan ta kayan marmari a nan Kano ya ce ya zama wajibi su bayar da shawara ga jam'iyyar APC da ke mulkin ƙasa cewa masu cewa wai Gawuna is coming a fa sake duba wannan batu.
Shawara ce muka zo da ita ga 'yan Gawuna is coming. Yanzu shari'a ta yi nisa. Duk ihun da suke da ƙarar da suke yi ba wannan ya kamata su yi ba. Alƙali ya kusa ya hukunci, abin da ya kamata su kama yi su ta yin istighfari kafin ranar da za a yanke wannan hukunci. Idan kuma an yanke hukunci, washe gari kamata ya su ɗauki azumi su gode wa Allah na cewar abin da suka yi ba su yi nasara ba, suna yi wa Allah godiya.
Ko dai kun fara jin tsoro ne?
Ai babu wani tsoro da muke ji. Mutanen da su suke a tsorace duk sun riga sun rikice iri-kiri, zaka ji mutum ya yanko magana abin da ba haka yake ba yana faɗa yana rantsewa.
Wai wala Allah dogaro da hujjojin da suke da su kwarara, wataƙila hakan ne sa suke kan wannan doro da kake magana.
To ai babu hujja, sun kawo ni shaida fa gaba ɗaya shaidan nan a rikice yake. 10,000 ta sa zai zo ya faɗi abin da ba shi ke.
Me hujja kana cewar 10,000 ce za ta sa ya zo ya faɗa abin da ba shi kenan?
A'a, to muna zaune da mutanen nan fa muna ji, da ka motsa sai ka ji mutum yana wani sauƙi burutsunsa haka kawai. Wata tasha ma in ya kamo sai ka rasa wannan wace irin tasha ce haka aka riƙe. Ake ta gaya mutane abin da ba shi kenan ba. Sun ce kwana kaza za mu a karɓi mulki a ba su, kwanakin sun wuce. Duk abin da suke faɗa babu wani abu cikakke nagartacce da zaka tsaya ka kalla ka faɗa. Ku kuma mutanen karkara ina kiran ku dan Allah dan Annabi, siyasa ba hauka bace. Idan babba ya girme ka ya girme ka. Bai kamata dan ka faɗi magana babba ya dawo ya abin nan ɗinta ba ka ce wai za ka yi babban rashin kunya saboda ra'ayi. Ko ma mutumin nan ko da wani ra'ayi yake yi, in ya riga ya abin nan ya faɗa albarkacin baki.
Wani abun ne ya faru?
Akwai abubuwan da ke faruwa ga matasa, sai ka ga matashi na niyyar ciwo na gaba da shi mutunci. Ba wai za ka samu babba ba wanda ya girme ka, ka rinka samun mutane kana gaya musu magana. Wannan ba shine siyasa ba.
Amma fa riga kake ɗinkawa mara wuya.
Shi wanda na saka wannan rigar ya san na sama kuma daidai iki take da shi, saboda mu abin da muka tahi da shi, mun tahi mun gani siyasa ba da gaba ba, ita muka iya tun kan ma ta ƙungiya ta fito wani siyasa ba da gaba ba, mu haka muka tashi muka gani.
Kafa ce fa kun shiga rudani na wala Allah ana cewa siyasa mace ce da ciki ba san me za ta haifar ba, kun shiga rudani.
Ai mu ba mu shiga rudani ba, ai rudani in an shiga rudani su Gawuna su suka shiga rudani tun farko.
In aka ce Gawuna is coming din ba kwa tsorata?
Wallahi Rabi Mai Ruwa baya tsorata. Tun da aka zo aka yi zaɓen nan aka faɗi sakamako, wallahi Rabi Mai Ruwa bacin yake hada yawo. Saboda haka mutanen nan muna kira da su su shiga taitayin su a wannan shari'ar. Dan na ji akwai masu furucin wallahi duk wanda ya sake ya gaya alkali magana mara daɗi, wallahi sai ya ɗaure shi, domin shari'a ba abun wasa ba ce.
Rabiu Mai Ruwa Lakwaye kenan na jam'iyyar kayan marmari NNPP. To sai dai shi kuwa Sani Baleriya Sani Mai Nage ya shigo da wasu kalamai na kalubalantar wasu kalamai da Honorable Babangida Dawo Dawo yayi na sukar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Na ji tsohon ɗan majalisar nan na ƙaramar hukumar Gwale Yusuf Dawo Dawo yana wasu maganganu, mun san abin da yake damunka. Wannan ƙin biyayyar da kai ka tafi ka faɗa da kanka cikin rami lokacin da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake tare da kai, dama ba zaɓe kake ci ba. Rigan masu riga alfarma kake shiga kake cin zaɓe. Yusuf Babangida, ka sani mun sani, dan wannan zaɓen ko akwatin ka baka ci ba. To tunda ka kawo goron gayyata mun karɓa, bisa zargi da muke yi Abdullahi Umar Ganduje da ka faɗa hannunsa suka jefa ka rijiya gaba dubu. To mun ji maganganun da kake. Mai girma Abbas Sani Abbas, muna roƙonka dan girman Allah, in ka je kansil mitin ran Laraba ka taɓa mai girma gwamna, ka ce yanda aka taɓa tsohon ɗan majalisar nan na Tarauni yayi ƙara, muna so a taɓa tsohon ɗan majalisar nan na ƙaramar hukumar Gwale bisa zargi da muke.
To amma ka manta da cewar sun ce su suka yi dawo dawo a wancan lokacin, kuma a wannan lokacin ma za su iya muku kuma ku dawo hannunsu?
To ai maganar dawo dawo, ai mulkin gargajiya yanzu za mu yi a Kwankwasiya mu. Muka fara mulkin gargajiya sai dai tarihinsu, saboda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso dama daga shi har shugaban yan gwangwan na jihar Kano da muke zargin Abdullahi Umar Ganduje ya sai da kadarorin al'umma. To Yusuf Babangida, ka sani yanda muka sa fitila muka kyalla muka kyallo muke zargin Kano Poli akwai kayanka, kai ma muna so yanda aka taɓa tsohon ɗan majalisar nan da suka karɓi kuɗin mu na ƙaramar hukumar Tarauni suka goge sunan Kwankwasiya aka taɓa shi yayi ƙara. Abbas Sani Abbas, dan girman Allah an ka je kansil mutum ran Laraba ka gaya mai girma gwamna wannan waƙa ciwa tashin da aka yi a Kano na sayar da kadarorin al'umma, to wayannan tsofaffin yan majalisun fa su dawo dawo aka yi bisa zargi da muke.
To amma misali sun ce idan za a yi wannan tashin tashin din za a iya bankaɗo mai gidanku Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin a wancan lokacin tare da shi aka shi ma.
Abin da nake so ka gane, ai da damuna suka ce za su feɗa biri, to mu ba da damuna za mu feɗa birin ba ma. Kowa ya riga ya sani a jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban yan gwangwan na sai da kayan al'ummar jihar Kano bisa zargi da muke yi. Kuma kai dawo dawo a kwanan makabarta muke jana'izar siyasar ka, dan dama ba ka iya cin zaɓe, tunda mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ka je za a gani, to mu ne za ka gani.
Sani Baleriya Sani Mai Nage kenan na jam'iyyar NNPP. Muleka siyasar gidan shehin malami Malam Ibrahim Khalil wanda ya yi takara a jam'iyyar nan ta ADC, wanda biyo bayan nasara da ya samu a matsayinsa na huɗu a takarar gwamnan jihar Kano. Wannan ya ba masoyansa kwarin gwiwa tare da shigowa wannan fili suna yaba wa mutanen Malam Ibrahim Khalil din bisa fitowa da suka yi wa malam halacci. Kamar yadda muka ji Hamisu Sankana waɗannan kalamai.
Muna yi wa mutanen Kano godiya a bisa wannan zaɓe da suka yi na Malam Ibrahim Khalil, sannan kuma muna so su daɗa zurfafa tunani akan wanda ba su zaɓe su gane tafiyar 'yan siyasa da suke yi samun nasara ake yi ko kuwa dare na yi ne muna daɗa shiga daji. Har idan dare na yi ne muna daɗa shiga daji, to ya kamata mu ƙyale tafiyar 'yan siyasa mu zo mu ɗauki wannan babban dattijo Sheikh Malam Ibrahim Khalil mu sa shi a gaba don mu samu nasarar duk abin da muke so a rayuwarmu.
Wai ga misali ana cewa akan yaba kyauta ne don tukuici. Kowane tukuici kuka amfana ga jama'ar Kano har kuka zo kuna wannan batu?
Eh to, babban abin da muke duba, malami ne na addinin musulunci wanda ya shekara 50 da abubuwa yana cewa Allah ya ce, Annabi ya ce. Kaga da muna kyautata zato a nan waje wanda duk yake wannan abun ka tabbatar yana son al'umma Annabi ne.
Hasashe ne ko fata, amma duk da hakan ana ganin wala Allah al'ummar Kano ba su ba da haɗin kai na ganin cewar ya kasance lamba ɗaya ba. Ina matsala take?
Babban matsala abin da yake faruwa, an riga an cakuɗa tunanin mutanen Kano, an canja musu tunani akan a ba su wani abu su yi zaɓe, wanda mu ko ba shi muke so, so muke za mu canja tunanin mutane akan wannan. Ka gane abu wanda zai taimake ka a rayuwarka da bayanka shi ya kamata ka zaɓa, ba abin da za a baka a rana ɗaya ka gama.
Amma ina zargin da ake na cewar kun ɗauko jam'iyyar da wala Allah ba za ta iya cin zaɓe ba tun kafin a kai ga zaɓe, hakan ta tabbata kenan?
A'a, haka bata tabbata ba, tun da gashi a zaɓe da muka yi alhamdulillah ban biya kuɗi da ake bayarwa ba a yi zaɓe, amma mun yi nasara.
Wai an ce fa wai iya 'yan gidan malam ne da ɗalibansa suka zaɓe shi, al'ummar Kano ba ma su san ana yi ba.
Ina, babu wannan zancen, tunda zaka duba ka gani idan iya ɗaliban malam ne ai ba za a samu wannan ƙuri'un da aka samu ba, saboda kaga mutane da yawa sun duk inda muka shiga za a ce sai malam, kuma alhamdulillah an zaɓi malam fiye da yadda ba ma zato.
Wai wala Allah ana jiyo malam yana yaban ita wannan sabuwar gwamnati da aka kafa a jihar Kano. Shin akwai wani burbushin alaƙa ne a tsakaninku da su?
Babbar alaƙa mu ita ce ta musulunci, kuma sanin darajar ɗan adam shi yasa dama malam ya Koya mana haka bin shugabanci. Ko wane ne idan Allah ya ba shi nasara za mu yi masa fatan
Wai wala Allah wai kamar ana jiyo malam ne ko kuma ana tunanin malam zai iya zuwa a miƙa ƙoƙon bararsa na wani mukami ga gwamnati.
A'a, mu ba ma.
Hamisu Sanka kenan na tafiyar gidan Kaliliya, wato shehin malami Malam Ibrahim Khalil, dan takarar gwamna a zaɓen 2023. Muleka yankin Kano ta Kudu da nan ma siyasa ke ci gaba da kaɗawa. Ko da dai za mu fara da karɓar kalaman Salisu Ado Kwaɗa ne, wanda ya shigo yana yaba Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa gabatar da kuduri akan filin jirgin sama da
Mu ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu tunda muna da Right Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, Allah yi maka albarka, Ubangiji Allah ya ji kan magabata. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, kana tiriti da yankin Kano ta Kudu. Mu ai zuwan ka majalisa mun ji daɗi, babu abin da za mu ce mu yan Kano ta Kudu. Kai ba ma Kano ta Kudu ba, ranka ta duwan ɗan jihar Kano, mazauna Kano da mazauna Abuja ya san cewar kai ƙoƙari, mutumin da suka ce fanar da filin jirgin sama na jihar Kano da kuma na Abuja, ka je kai miƙe a majalisa, ka ji buɗu buɗu akan majalisa, idan kana ma buɗe ke, kana da ilimin ka, kana da ilimin boko, kana da ilimin arabi, ka buɗe musu cewar eh wannan fa abin da aka yi ba daidai ba ne, dole a sai an dawo da ƴaƴan talaka hakkin su. Tunda kai ƴaƴan talaka ne a gaban ka, babu wanda yake gaban ka in ba dan talaka ba. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, Ubangiji mu yanda ke tiritiri ƴan jam'iyya, babu abin da za mu ce da kai komai, tunda mu ko iyaka tsaya wallahi kafin wancan ba Allah kai da i shekara ɗaya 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 16 ina wakiltar mu, baka isa a yankin Kano ta Kudu izo ya nuna maka cewa wannan aiki ne iyo ƴan Kano ta Kudu ba. To mai imana Kano ta Kudu ai ɗebi ɗalibai ne ya ba su, ko a'a ya zo ya ba mu tallafin titi, ko a'a ya zo ya ba mu wutar lantarki, ko ya ba mu ruwan sha, babu abin da ya ba mu. Muka ko yanzu iyaka tsaya Abdulrahman Kawu Sumaila, wallahi ka biya mana komai, tunda mu yankin Kano ta Kudu Ubangiji yanda kake tiriti da mu, Allah ya ƙara ɗaukaka ka, nan gaba sai ka zama speaker da izinin Allah. In ka samu speaker a mu yan Kano ta Kudu mu kaka mu ta yanke saka. Anan nake ƙara baban Tati Garko, baban Tati Garko, ka ƙara rabe Kawu Sumaila, Kawu Sumaila, dan Allah ƙara riƙe bawan Allah nan, tunda ina tiriti yan jam'iyya, wallahi ko kana nan ko baka nan ina ban saka. Mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, dan daraja Allah ƙara riƙe baban Tatu, dan mutum yana tiriti yan jam'iyya, wallahi ko neman ka aka zo shi zai tsaya ya tsayo daka kan abun, ya taimaki yan jam'iyya, ya taimaki wani dan jam'iyya ba, saboda sakamakon cewa an zo dan a share kuka domin ka ya share kuka. Anan nake ƙara yaba Dr. Abubakar Usman Yarima, ai mutumin yana tiritiri yan jam'iyya, to ai dama me muke buƙata? Ai tunda yana tiritiri yan jam'iyya, mutumin da izo ɓangaren rahin lafiya ya ce asibitin Rano a ɗauki ka cokan asibitin Rano ranar aikin sa ce a caji duk wanda bai da lafiya a yankin kudancin Kano a kawo shi asibitin nan. In ɓangaren operation za a yi maka za a yi ma, in zazzaɓi ne ke damun ka za a tace abin da yake damun ka, idan ta kama magani za a baka, an kwantar da kai za a kwantar da kai. Ya tallafa mana ɓangaren famfo, ya ba mu ruwan sha a yankin Rano Kibiyar da Bunkure, ba ma a kudancin Kano ba gaba ɗaya zo tattara yankin kudancin Kano izo ba mu. Sannan izo ya ba mu tallafin karatu, sannan malaman mu na gaba da sakandare ya taimake su, sannan izo ya mana empowerment, mutumin izo ya koya musu sana'a. Mai girma Abubakar Yarima, Ubangiji Allah ya ji kan magabata, dan kana tiritiri yan jam'iyya.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga yankin Kano ta Kudu. Ita ma dai Anti Rabi Bunkure daga yankin Kano ta Kudun ta shigo ne tana yaba Honorable Kabiru Alhassan Rurum tare da nuna farin cikin su kan nasarar da ya samu a kotu.
Mun gode ya Allah, dama Allah Kabiru kai ya zaɓa, mu ma ƙaramar hukuma tan ƙaramar hukumar Bunkure da yawun su kai muka yi. Idan za a je kotu dubu wallahi Kabirin dai, domin yin na Allah ne ba na mutum ba. Kai ku wannan mai baki da kunu ka je ka haƙura ka bar shi, domin yin na Allah ne ba na mutum ba. Mun maka addu'a, mun yi sallah, mun roki Allah da cewa Allah ya baka Kabiru, kuma Allah ya baka. Ai idan za a sake zaɓe ma kai ne dai, kai ta tayi, kai ta tayi da kana har gwamna, har gwamnan jihar Kano in Allah ya yarda. Kabiru Alhassan, Ubangiji Allah yi jagora, Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka maka kamar inda kake taimaka ƙaramar hukumar Bunkure Rano Kibiya. Allah ya sa mu dace, alhamdulillah. Saboda na san mu dai Allah shi yayi Kabiru, kuma muna tare da Kabiru. Saboda haka babu wani mai baki da kunu da zai zo ice za a je kotu ana jira cewa kotu za ta yanke hukunci a ba wani in ba Kabiru ba. Saboda haka Allah shi ya Kabiru, muna yin Kabiru kuma kai ta tayi ba za mu daina ba da yardar Allah. Kuma Kabiru, abin da kake nema na alkhairi Allah zai baka shi insha Allah, domin kai kayi kayi ka kuma mun gani. Ranar Bunkure Kibiya babu abin da za mu ce da kai sai godiya. Ubangiji Allah ya ƙara maka sutura, Allah ya ƙara nisan kwana, turakin rana, Allah ya sa kai tayi kai tayi ka maimaita. Saboda haka babu abin da za mu ce da kai sai godiya. Informant ɗin nan kashi kashi kana yi, kai wa mata, kai wa maza, kai wa matasa, yan jam'iyyar ka kai musu, makiyanka ma kai musu, domin kai ka zama uba a karamar hukumar Bunkure. Waɗanda ma ba sa tare da kai kuma kana kai ka nuna kana tare da su, domin ba ka da sauƙi cewa wajen cewa taimaka mutum. Duk wanda izo zaka taimaka masa, ba ruwanka da tantancewa dan jam'iyyar ka ne ko ba dan jam'iyyar ka ba, domin kai dan Allah kake a mutum. Ka zama uban marayu, uban masu uba, uban masu gata, uban marasa gata. Mu tsakaninmu da kai wallahi sai godiya ka bi.
Anti Rabi Bunkure kenan daga yankin Kano ta Kudu. Muleka a karamar hukumar Kumbotso da tuni masoya kujerar karamar hukumar suka fara bayyana. Architect Hayatu Magaji gurin gawa na daga cikin 'yan takara masu burin ɗarewa waccan kujera. Mun jiyo shi na wasu jawabai a yayin wani taro na kaddamar da sana'o'in dogaro da kai ga mata sama da 1,650 da ya bujiro da shi domin tallafa wa al'ummar wannan yanki.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kama wannan lokaci da rana ta farko kenan da muka zo wannan mazaɓa ta Na'ibawa, wanda alhamdulillahi na gani da idona gashi nan kun fito kwanku da kwarkwatar ku kun zo za ku koyi wannan sana'a, wanda muna sa ran insha Allah wannan sana'a ita ce za ta zama muku silar arziki da yardar Ubangiji. Burinmu kenan duk baki ɗaya kamar hukumar Kumbotso ya kasance cewar mata suna da sana'o'in da za su dogara da kansu. Mun sani mace tana da tausayi. Yanzu idan kuka koyi wannan sana'ar ba mu san iya adadin matan da za ku koyawa ba. Shi yasa muka ce ya kamata mu fara ta kanku mata. Mu maza ku ban mu da su. Mun san inda za mu je mu cusa su, mu rakaɓa su inda za su nemi abinci. Amma ku kuna cikin gida, yanzu wannan sana'ar da kuke gani za ku koya, Allah ne kaɗai ya san me za ku samu. Kuma muna da burin insha Allah kowace daga cikin ku sai ta buɗe santar da za ta ringa koyar da sana'o'inta da kankin kanta da yardar Ubangiji. Kuma insha Allah muna nan muna jajircewa da yardar Ubangiji za mu tabbatar da cewar mun yi iya yadda za mu iya ƙarfinmu in Allah da wurin tallafawa mata a wannan ƙaramar hukumar tamu mai albarka. Kuma alhamdulillah ku yi amfani da wannan dama, masu 'yan ƙananan sana'o'in nan ku yi amfani da wannan dama don ku tallafa rayuwarku. Kuna kallon waɗannan yaran da suke tasowa, su kankin kansu suna buƙatar taimakon ku. Ba iya lalle sai an ce a'a kullun namiji ne zai kaza, namiji ne zai kaza, namiji ne. Abu ya yi mana yawa, ga man nan ya yi tsada, ga abinci ya yi tsada. Ya kamata kuma ku riƙa ɗan hoɓɓasa kuna ɗan tallafawa ta wani ɓangaren. To shi yasa muka ce ya kamata mu ma mu fito muku inda za ku riƙa ɗan samun abubuwanku kuna ɗan tallafawa yaran. Kuma insha Allah wannan abun zai zama muku salar arziki da yardar Ubangiji. Kuma in Allah da duwar ta gama za mu raba certificate insha Allah, shaida cewar kun gama kun koyi sana'an nan a ilimance, kuma za ku iya buɗe santa ku da mata za su ringa zuwa suna koya suna biyan ku kuma insha Allah.
Architect Hayatu Magaji gurin gawa kenan daga karamar hukumar Kumbotso, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka je yar Batsari gurin gawa wacce take a matsayin jagorar mata, ita ma ta yi wannan jawabi kasancewar abin ya zamanto nasu maganin akwabe su.
Ni ce woman leader ta wannan ƙungiya, Dan Maliki wacce kan mai ɗaki, wacce aka fi sani da 'yan Batsari. To wannan ƙungiya ta mai albarka, wannan shine ciyaman ɗinmu Dr. Gurin Gawa. Bangon sukari kowa ya jingine ka sai ya lasa. To abin da nake so da ku mata, dan Allah ku ba mu haɗin kai, ku ba mu kishin zuci. Yanda muka haddasa Abba Gida Gida muka haye da su, shi ma wannan ku ba mu haɗin kai mu haye da shi. Domin mu mata mu ne abokan ni kuma da kuka gani a wannan ƙungiyar, duk wani abu da ya hito a ƙarƙashin mata a ƙarƙashi na zai. Idan wannan ya ba mu ₦100 za mu tara ku, duk wanda yake rabo da rabo za a bashi. Shi ma wanda ba a ba ba in yi haƙuri, in wani abin ya samu za a bashi. Amma ku taimaka mu, ku ba mu haɗin kai, domin mata su ne zaɓi. Mace ita ta iya riƙon amana, shi yasa muka jajirce da ku mata mu samu mu ga kun yi sama. Kan ku fitar da rai a dalilin wannan bawan Allah a ce ga wata can jirgi ya tashi da ita. Shine sila. Ko ba haka bane? Ƴaƴanmu su samu ilimi mai kyau, wa'annan jawarawa mu rage su, ƴaƴanmu da ke shaye-shaye da yawace-yawace su ma mu rage su. Kun fahimta? To Allah ya ba mu iko, Allah ya mamu jagoranci, Ubangiji ya dafa mu, Allah ya cika mashi gurin sana alkhairi, mu ma Allah ya cika mana.
Yar Batsari gurin gawa kenan daga yankin karamar hukumar Kumbotso, wacce kuma da ita ce shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. Sai dai kafin mai sallama muna mika saƙon ta'aziyya ga ɗaya daga cikin ma'abota wannan shiri, Awwalu Bala Makwarari, bisa rasuwar ɗan uwa nasa, da fatan Allah ya ji kansa ya kuma bada haƙuri. Sai kuma ɗan ɗafan shekara shi ma ma'abocin wannan shiri da shi ma ya rashin nasa ɗan uwa, da fatan duka Allah ya ji kansu ya kuma sa aljanna makoma ya kuma kyautata makwanci, mu kuma in tamu ta zo ya sa mu cika da imani da sa'ada. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa saduwar alkhairi.